Saurare, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaba Biden ya soki wani bincike da ya ce ya yi sakaci kan wasu bayanan sirri tare da danganta hakan ga matsalar shugaban ta kasa tuno abubuwa. A Pakistan, yayin da ake ci gaba da tattala sakamakon zaɓen ƙasar, manyan jam'iyyu biyu sun yi kirarin kafa gwamnati. A Najeriya, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta nuna damuwa kan matsalar hauhawar farashin kayayyakin abinci da ake fuskanta a ƙasar.
Yanzu a jiya na ga wasu bayan Allah ganye suke ci. Yanzu in ka tafi karkara, kowa inda ka san ciwon X ya kama shi. Kamata ya ce gwamnati ta yi wani kyakkyawan tsari wanda mutane za su samu sauƙi.
A Nijar, ƙasar da ke fuskantar takunkumin ECOWAS, masana ne ke tsokaci kan makomar ƙasar a taron ministocin ƙasashen ƙungiyar.
Yanzu dai yadda ake gani, kowa cikin su kan Nijar din kan ECOWAS, kowa ya hau kujerar naki. To in an kawo sharaɗoɗi, in ba a ciwo kansu ba, to ya kamata a canza wani salo.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Shugaba Biden ya dage kan cewa shine mutum mafi cancanta da zai jagoranci Amurka. Kalaman nasa na zuwa ne bayan wani bincike da ya gano cewa ya yi sakaci kan wasu manyan bayanan sirri tare da danganta hakan ga matsalar shugaban ta kasa tuno abubuwa. A wajen wani taron manema labarai da ya kira, shugaba Biden ya ce kwakwalwarsa lafiya lau take, inda ya kakkausar suka ga mai binciken.
There's even reference that I don't remember when my son died. How in the hell dare he raise that? I don't need anyone.
Ya ce ya kafa hujja da cewa bani iya tuno lokacin da ɗana ya mutu, waye shi da zai ce haka, bani buƙatar sai wani ya tuno mana da lokacin da ɗana ya mutu. Yayin da aka fara tattara sakamakon zaɓen Pakistan, manyan jam'iyyu biyu na tsoffin Firaministan ƙasar Nawaz Sharif da Imran Khan da ke ɗaure gidan yari sun ce za su iya kafa gwamnati. Rahotanni na cewa duk da cire jam'iyyar Imran Khan daga zaɓen, wasu da jam'iyyar ta tsayawa a matsayin indifenda na samun sakamako mai kyau. Sakataren jam'iyyar Umar Ayub Khan ya zargi jami'an zaɓe da yin maguɗi.
The Election Commission issued a late night warning to polling officers to publicize the results.
Wakilin BBC ya ce a cikin daren jiya hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da gargaɗin da ba a saba ganin irinsa ba ga jami'anta kan su bayyana sakamakon mazaɓinsu ga al'umma. Shugaba Biden ya yi kakkausar suka ga gwamnatin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda ya ce martanin da Isra'ila ta mayar a zirin Gaza ya wuce gona da iri. Tun da farko dai Amurka ta ce ba ta goyon bayan duk wani Isra'ila ta mayar a zirin Gaza ya wuce gona da iri. Tun da farko dai Amurka ta ce ba ta goyon bayan duk wani yunkurin mamaye birnin Rafah da sojojin Isra'ila ke yi.
The key point they're making is that there are the best part of 1.5 million people.
Wakilin BBC ya ce babban abin da suka kafa hujja da shi shine mutane sama da rabin miliyan ne ke rayuwa a Rafah. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Singapore Lee Hsien Loong ya yi kira ga matasan ƙasar da su mayar da hankali wajen haihuwar yara masu yawa. Ya bayyana haka ne a cikin wani saƙon sabuwar shekara da ya fitar, inda ya ce ya kamata wannan shekarar ta kasance ta samun ƙaruwa ga iyalai. Misali ya ce yawancin matasan ƙasar na ba aikin su mahimmanci fiye da komai, inda ya ce sai nan gaba za su gane illar rashin haihuwar. Ƙasar Singapore dai na fuskantar ƙarancin haihuwa. Rundunar sojin Amurka ta ce ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan makaman da 'yan tawayen Hutu na Yaman suka jibge akan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Amurka ta ce ta harbe wasu jiragen ruwa marasa matuƙa guda huɗu da makamai masu linzami guda bakwai, waɗanda ke yin barazana ga sojojin ruwan Amurka da sauran jiragen ruwan 'yan kasuwa. Har-haren da 'yan Hutu ke ci gaba da kaiwa a tekun Bahar Maliya ya tilasta wa jiragen ruwa da dama kaucewa amfani da tekun. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Amurka Joe Biden a fusace ya soki wani bincike da ya gano cewa ya yi sakaci kan wasu manyan bayanan sirri, tare da danganta hakan ga matsalar shugaban ta kasa tuno abubuwa. Lamarin da ya fusata Mr. Biden tare da cewa ƙwaƙwalwarsa lafiya lau take. Shugaban ya kuma yi kakkausar suka ga ikirarin cewa baya iya tuna lokacin da ɗansa ya mutu. Ga Auwal Janyau da ƙarin bayani.
Shugaba Biden ya jaddada cewa baya da wata matsala ta mantuwa yayin da yake mayar da kakkausan martani ga rahoton binciken da ya yi zargin cewa kwakwalwarsa na da matsala, yana da ciwon mantuwa.
I'm well-meaning and I'm an elderly man and I know what the hell I'm doing. I've been president. I put this country back on
Ya ce ina cikin ƙoshin lafiya, ma'ana duk da na manyanta, amma na san me nake yi.
None of you thought I
Ni ne shugaban ƙasa kuma na dawo da martabar ƙasar. Kwakwalwata lafiya lau take.
How'd that happen? I guess I just forgot what was going on.
Amsar da Biden ya bayar kenan lokacin da aka tambaye shi ko matsalarsa ta mantuwa ta tsananta.
Totally out
Is your memory, and can you continue as president?
My memory is
Kuma kan haka aka sake jefo masa wata tambayar ko zai iya ci gaba da shugabanci saboda tsananin matsalar, inda ya ce shine shugaban da ya fi dacewa ya jagoranci Amurka.
My memory is not good. My memory is fine. My memory, take a look at what I've done since I become president.
Wanda ya jagoranci binciken, Robert Hur a ma'aikatar shari'ar Amurka, ya ce Mr. Biden ya yi sakaci da wasu muhimman bayanan sirri da suka shafi harkokin soji da na diplomasiya a Afghanistan lokacin da yana mataimakin shugaban ƙasa. Sai dai rahoton ya ce ba za a tuhume shi ba saboda masu ba alkali shawara na ganin sa a matsayin tsoho mai ƙarancin tunani. Inda mai binciken kuma ya zargi shugaban cewa ba ya iya tuna lokacin da ɗansa ya rasu. Lamarin da 'yan jam'iyyar adawa ta Republican suka ce ya nuna shugaban ba zai iya shugabanci ba. Amma tawagar lauyan Biden sun caccaki kalaman.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa kan tashin farashin kayan abinci a ƙasar, musamman shinkafa da wake da gari da sauransu. Tashin farashin dai ya kai wani mataki da ba a taɓa gani ba a tarihi. Wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS ta fitar ya nuna cewa lamarin ya sa mutane da dama na kwana da yunwa. Wakilin mu Zubair Ahmad Kasarawa ya ziyarci kasuwar Garki da ke babban birnin ƙasar Abuja, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wannan tashin farashin da ake samu don rana ta Allah a Najeriya na ci gaba da girgiza jama'a baya ga jefa su cikin halin yunwa da kuncin rayuwa, har ta kai kalilan ne daga cikinsu ke da ƙarfin ciyar da iyalansu sau uku a rana. Na ziyarci kasuwar Garki da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda na gane wa idona da jin yadda farashin kayan abincin yake, har ma na zanta da wasu 'yan kasuwa da abokan cinikinsu.
Kamar yanzu farashi din cincin ɗin nan dama 10,700, amma yanzu ana sai da shi 15,000.
Yanzu ga cornflakes nan ina gani, wannan kwalin nawa kuke sayar da shi?
Wannan kwalin cornflakes din 15,000, daga kamfani ne ake kara, ba mu sani ba. Gaskiya kwastomomi suna kuka.
Nawa galaji? 6,000.
Ba a can baya nawa kake sayan sa?
To can baya
Kamar watanni 3 ko watanni 5.
Eh, gaskiya kan ba zai wuce irin 4,000 ba zuwa da ɗayan ɗaruruwa haka.
Eh, Alhaji, menene kuke gani ya kawo tsadar kayan nan haka kullum suna tashi?
Suna cewa wai tsada, wai dala, wai ba su faɗa mana wai dala ta tsada wai. To kuma because a ce wai dala ta tsada saboda mi mutane na mana complain, wani ma dai yana sayan guda 10 yanzu sai guda biyu.
Yanzu ga buhun shinkafa ne ina gani kuma an rubuta mata ta Najeriya ce. Nawa kuɗin sa?
58,000.
To kai aboki na ga kana ci gaba da ƙirga kuɗi, ka je yadda ya faɗi wannan farashin.
Haka duka shi wanda shi in ya saya tsada, haka dole shi ya saya tsada. In ya je kaga ba da iko, dole yadda ga farashin haka zai saya.
A ce kaya a ce maka 11,000, next week in ka zo 11,500, sometimes as much as 12,000 za a ce maka.
Yanzu menene zaki saya? Na ji kuna tambayar farashi.
Spaghetti ne zan siya.
Ya ƙara kuɗi kamar a ce fiye da wata 3 da suka wuce.
Oh, ya ƙaru kamar wajen 30% haka ma ya hau.
Wato kashi 30 cikin 100.
Eh, ya hau.
Ya nuna cewa abubuwa na ta ƙaruwa, me ma yasa dai farashin nan ke ƙaruwa?
Yanzu ka kamar yanzu a watan da ya wuce wannan taliya ana sayar da ita 10,500 ko guda 20 ne a ciki.
Yanzu fa?
Yanzu ta koma 11,500.
To me yasa ƙarin nan yake yi kullum? Yana da alaƙa da ɓoye kayan da ake zargin kuna yi?
To gaskiya dai bai da alaƙa da ɓoye kaya. Yana da alaƙa da kaman ƙarin da mai yayi.
Baya ga farashin wasu kayan da aka ta'allaka tsadarsu da tashin farashin dala, wasu kayan abinci da ake samarwa cikin gida tamkar dankalin Turawa na gagarar talaka, wanda har ma wasu sun koma amfani da na Hausa. Ina tare da wani mai sayar da dankalin Turawa.
Wallahi can ne wurin ɗauko shi wahala ya yi yawa. Matsaloli ga sunan dai, abubuwan moto, ga kuɗin mai, ga kuɗin moto.
Yana da alaƙar dala ne shi kansa?
A bai da alaƙa. Matsaloli ne gun moto ne an matsaloli ne yake.
Gaskiya abubuwa sun gashi, ba kuɗi, ga wahala, ga zafi, ga yunwa duka.
In har dankali ya gagara, akwai wani abu da kuke amfani da shi maimakon dankalin Tura sai a hakura a tafi da yanayi?
Gaskiya babu ba, amma dole mu siya ta haka. Dole za mu siya dan kalila mu yi amfani da shi.
Lamarin dai ya kamarin da ya sa wasu daga cikin al'ummar ƙasar suka fara gudanar da zanga-zanga a wasu daga cikin jihohin ƙasar da suka hada da Niger. Kazalika, alƙaluman da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar a watan Janairu sun nuna cewa an samu tashin farashi mafi muni da ya karu da kashi 28.92 cikin 100 a watan Disamban shekarar 2023 da ta gabata. Zubairu Ahmad Kasurawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsadar rayuwa a Najeriya, inda ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta nuna damuwa kan matsalar hauhawar farashin kayayyakin abinci da ake fuskanta a ƙasar. Akan haka ne ƙungiyar ta buƙaci mahukunta da su gaggauta ɗaukar matakan tallafawa al'umma don rage musu wahalhalu da suke fama da su. Kuma kamar yadda za ku ji a rahoton da Yusuf Tijjani ya aiko mana daga Kaduna, ita ma dai majalisar malamai da limamai a jihar Kaduna ta ce mawuyacin halin da al'umma ke ciki ba zai misaltu ba.
A wata sanarwa da ta fitar dai, ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi ta ce abun damuwa ne irin yadda wasu al'umma a Najeriya suka fara zanga-zanga a wasu jihohin ƙasar sakamakon mawuyacin halin da suke ciki. Ƙungiyar ta ce yadda wasu jama'a suka fara harzuka ishara ce ga mahukunta cewa tura fata kai bango, kuma wajibi gwamnatoci su tashi tsaye domin gudun kada al'amura su gagari kundila. Ita ma dai majalisar malamai da limamai ta jihar Kaduna, a wani taron manema labarai da ta kira, ta ce yanayin da al'umma ke ciki ya yi munin da ba zai misaltu ba. Sheikh Idris Muhammad Sabon Gari ɗaya ne daga cikin shugabannin majalisar malamai da limaman a jihar Kaduna.
Abin ba daɗi, ba wani yadda za a yi kwatanta yanayin da al'umma suke, don abin duk inda ake zaton abin ya wuce nan. Yanzu a jiya na ga wasu bayan Allah ganye suke ci. Mu nan birni ma kenan. Yanzu in ka tafi karkara, ƙauye, kusan kowa inda ka san ciwon X ya kama shi haka za ka gansu. Duk sun rarrame. Ana cewa matsala ce ta duniya, ta duniya ce, amma mu matsalan ta fi kamari a Najeriya.
Kazalika majalisar malaman da limaman ta ce al'ummomin ƙasar, musamman talakawa, sun galabaita ne tun bayan da gwamnati ta janye tallafin man fetur. Tana mai cewa su ma 'yan kasuwa suna da alhaki a lamarin, kamar yadda Sheikh Aminu Umda ke cewa.
Mu abin da muke gani, gwamnati ita ce uwa kuma ita ce uba. Har da su 'yan kasuwan ka iya samu akwai matsaloli irin nasu ta yadda suke ƙara ma abin da ya shafi kayan masarufi tsada. Za ka tafi yau, abin da ka siyo yau ɗin nan, gobe ka ji shi kuma abin ya canza. Yanayin yadda talakawa suke rayuwa yanzu a ƙasar nan cikin tsanani, musamman tun daga cire abin da ya shafi tallafin man fetur da aka yi, wanda shine muke ganin uwa uba wurin janyo wannan matsalolin.
Duk da cewa a wasu lokuta a shekarun baya an yi fama da matsin tattalin arziki a Najeriya, sai dai a cewar majalisar malaman, a wannan karo lamarin ya sha bamban, in ji Sheikh Idris Muhammad Sabon Gari.
Rayuwar al'umma gaba ɗaya ta ta'allaka da man fetur ɗin nan. To kamata da a ce gwamnati ta yi wani kyakkyawan tsari ko tanaji wanda mutane za su samu sauƙi kafin ta janye duk shi kawo wannan bala'i.
Amma ita gwamnatin cewa take bayan wuya sai daɗi ai.
Me amfanin gobe ba rai? Sai mun mutu sannan za a ji daɗi.
Majalisar malaman ta kuma ce addu'a ce mafita daga cikin yanayin kuncin da aka shiga, tare da yin kira ga mahukunta da su ƙara ƙaimi wajen inganta matakan tsaro. Wani lamari da majalisar ta ce ya haddasa ƙauracewa gonaki da manoma suka yi sakamakon hare-haren 'yan bindiga, wanda hakan ya ƙara jefa talakawa cikin ukuba. A baya dai gwamnatin tarayya ta raba kuɗaɗe na tallafi ga gwamnatocin jihohi domin amfani da su wajen rage raɗaɗin da janye tallafin man fetur ɗin ya haifar ga al'umma. Sai dai a cewar majalisar malamai da limaman ta jihar Kaduna, wajibi ne hukumomi su ƙara yawan tallafin saboda har yanzu jama'a da dama na kukan cewa ba su gani a ƙasa ba. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To game da tsadar rayuwa a Najeriya ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, 'yan ƙasar da dama ne ke kokawa game da matsin rayuwa da tsadar kayan abincin da suke fuskanta. Lamarin ya sa waɗansu sun yi zanga-zanga a Minna da Kano domin jan hankalin mahukunta su duba lamarin.
Abubuwa ya mana tsada. Aure ma raguwa yake yi wallahi talla akan tsadan abinci.
Sai dai gwamnati ta ce ta kafa wani kwamitin da ke nazarin yadda za a lalubo bakin zaren samar da abinci a ƙasar.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu lalle ya ba da umarni cewa makarraban gwamnati su zauna su yi wani abu domin a samu sauƙin al'amari a ƙasar nan, musamman ma abubuwan da suka shafi ƙarancin abinci.
Yaya aka yi ƙasar ta tsinci kanta a wannan yanayin? Yaya za a shawo kan wannan matsalar ta hawa farashin kayan abinci? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin ba da gudunmuwarku a shirin da za mu kawo maku yau Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da saƙonninku a shafukanmu na sada zumunta. Yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin muna tafe da rahoto kan ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya da suka yi barazanar tsunduma yajin aiki. To yanzu kuma bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda masana harkokin diflomasiya da 'yan ƙasar suka fara tsokaci kan taron ministocin ƙasashen wajen ƙasashen ECOWAS. 'Yan ƙasar dai sun koka da yadda taron ya ƙi taɓo batun takunkumin da ƙasar ke fama da shi yau sama da watanni 7. A yayin taron dai ƙungiyar bata ma taɓo batun cirewa ƙasar takunkumai ba, saɓanin abin da 'yan ƙasar suka yi ta sa rai. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
An kammala taron ne na ministocin harkokin wajen da na tsaro na ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS da yau kana jiya a birnin tarayyar Abuja ba tare da mahalarta sun taɓo batun takunkumin da ƙungiyar ta kakabawa jamhuriyar Nijar ba, biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara. Da hakan kuma ƙungiyar ta ECOWAS ta nana ta ita ma matsayarta kan cewa ya zama wajibi ƙasashen nan uku su cika sharuɗan yarjejeniyar ƙungiyar a shafinta na 91 kafin ficewarsu ta tabbata. Ja'in jadda masanin diflomasiya Mustapha Abdullahi ke cewa ba alheri ba ne.
E, lalle abin bai bani mamaki da yake ba su daga takunkumi ba, domin ECOWAS dama ta tambayi Nijar wasu sharaɗoɗi, to yanzu Nijar ba ta cika wasu sharaɗoɗin ba. Yanzu dai ga yadda ake gani, kowa cikin su kan Nijar ɗin kan ECOWAS kowa ya hau kujerar naki. To shi kuma hawa kujerar naki a harkar diplomasiya ba abu ba ne mai alheri. In an kawo sharaɗoɗi in ba a ciwo kansu ba, to ya kamata a canza wani salo domin a samu a ciwo kan wannan abin. Ga gani da yake ECOWAS ta kasa, ya kamata African Union ta ɗauki wannan jagoranci abin domin a samu a ciwo kan wannan matsala. Wajen wata 6 zuwa wata 7 sama abu guda ake tahi, har yanzu ya ci ya ci gaba.
'Yan ƙasar dai sun yi fatan ganin wannan zama na ECOWAS ya tattauna kan batun takunkumin har ma a ɗauki matakin cire masu shi. Sai dai saɓanin hakan taron ya yi firsu da wannan matsala, abin da bai ma 'yan ƙasar ta Nijar daɗi ba, har wasunsu suka bayyana ra'ayoyinsu game da batun suna cewa.
Mun so mu ji ƙungiyar ECOWAS takunkumin nan ya kamata a ce sun ɗaga shi, yana cikin rashin jin daɗin da muka yi ga wanga taro na yawo. Yau takunkumi ana sa shi ne don a yi horo, a yi hannunka mai sanda, amma ba a sa takunkumi don ya zama kaman doka, kaman doka ne shi kenan ya ƙare ba a dawowa bisa kan shi. Yau in yawo ta ce ba ta yarda da wannan hitan da za su yi ba, dole sai sun dawo sun bi yadda ka'idodi suka ce. Kenan alamu sai da yawo ta yi buɗe wata kahwa ce wadda zai sa ƙungiyoyin biyu su tsaya su duba su gani abun da ya kamata a yi. Kenan a tsaya a duba, a sa talaka gaba, a duba wanne ne ke gyara talaka.
Muna tunanin abin ya yi dama ko kuma a hidda waɗannan takunkumai da aka.
Sai dai kuma ƙungiyar ta ce za ta ci gaba da amfani da diflomasiya ta tattauna da waɗannan ƙasashe domin kawo ƙarshen wannan mujadala. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar ɗin bari shirin ya sake komawa Najeriya, inda manyan ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar NLC da TUC suka bayyana dalilansu na bawa gwamnatin ƙasar wa'adin makonni 2 da ta cika alƙawuran da ta musu ko su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. Tun a watan Oktoban bara ne ɓangarorin suka rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi 16 da ke da alaƙa da halin da jama'a ke ciki na wahalar rayuwa, amma kuma sun ce gwamnati ta ƙi cika alƙawuran. Comrade Nuhu Abbayo Toro shine sakataren ƙungiyar ƙwadagon ƙasa ta TUC, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Zubairu Ahmad Kasarawa.
Abin da ya sa muka ba da wa'adin sati 2 wa gwamnatin shugaba Tinubu shine alkawarin da suka mana a yarjejeniyar da muka sa hannu a abubuwa 16, amma yanzu babu guda. Mun ga mun ba su lokaci kuma babu wani abun da ya canja. Talakawa da ma'aikata suna tsunduma cikin halin kakanikayi. Abinci ma akasari idan ka je karkara, a cikin birnin ma aka samu mutum Magidanci da wuya ka samu zai iya cin abinci sau uku a rana. Kaga an shiga wani halin kakani.
Comrade, a sanarwar da kuka fitar kun bayyana cewa kun cimma wasu yarjejeniyoyi 16 da gwamnatin Najeriya. Shin waɗanne yarjejeniyoyi ne waɗannan?
To, na farko mun ce muna buƙatar a yi ƙarin albashi wa ma'aikata domin darajar abin da suke ansa yanzu 35,000. Ko kuɗin mota zuwa wurin aiki da zai kai ba, balle ma'aikaci ya siya abinci, balle a ce zai tura 'ya'yansa makaranta, balle kuma a ce ya iya biyan kuɗin asibiti. Sannan abu na biyu, gwamnati ta yi alkawarin za ta kawo shigo mana da motoci masu amfani da gas, tunda ta zara tallafin man fetur, man fetur ta yi tsada, za su kawo motoci masu amfani da gas, kuma za a buɗe gidajen man gas a faɗin Najeriya. Kaga ba su yi ko ɗaya ba. Ƙarin albashi na rage da raɗaɗin abin da aka shiga ciki na 35,000 wage award. Wasu ma'aikatan an biya su ɗaya, wasu ma'aikatan ma ba biya ko so ɗaya ba. Shi yasa a yau ma'aikatan da suke gine-gine, construction sector kenan, suna yajin aiki. Suna son sai talakawa sun mutu gaba ɗaya, sai mun mutu ne gaba ɗaya za a kawo sauyi ko ka za a kawo waraka. Ina so in tabbatar maka da cewa talakawa da ma'aikatan Najeriya suna cikin halin kakanikayi, suna shan bakar azaba domin darajar naira ta taɓarɓare ta kai. Idan ka je kasuwa da ₦100,000 yanzu misali, wallahi idan ka sayi buhun shinkafa ka yi cefane, kuɗin sun ƙare. Tattalin arzikin mu ma ta taɓarɓare gaba ɗaya, kuɗin mu kuma darajar ta faɗi warwas.
A baya kun sha fitowa kuna ba gwamnatin tarayya wa'adi cewa za ku tsunduma yajin aiki idan har ba a biya waɗannan buƙatun naku ba, sai kuma a ga ba ku aiwatar da wannan yunkurin ba.
To ai jiki magayi, duk wanda yake Najeriya, halattaccen ɗan Najeriya ne, ya san ana shan wuya a ƙasar. Bi ma'ana idan mun yi barazanar za mu je yajin aiki kuma suka yi abin da ya kamata, kaga dole za mu kyautata zaton za su cika alƙawari. Yarjejeniya muka yi, kar ka manta yarjejeniyar da muka yi da su akan ma za a kai ta kotu, a je a rantsar da ita a kotu. Ba su kai ba. To idan mutum kuka alƙawari da shi ya yarjejeniya ya saka a takarda ya sa hannu, kana kyautata zaton zai cika alƙawari.
Comrade Nuhu Abayo Toro kenan, sakataren ƙungiyar kwadagon Najeriya ta TUC. To ɗaya daga cikin abubuwan da ake zargin suna ƙara haddasa wahalar rayuwa a Najeriya shine tashin farashin dala. Majalisar Wakilan Najeriya ta lashe takobin gudanar da bincike game da zargin da ake yi wa wasu bankuna na ɓoye dala. Ta ce ɗaukar wannan mataki ya zama tilas don tsamo ƙasar daga halin da take ciki. Honorable Kabiru Alhassan Rurum na ɗaya daga cikin 'yan majalisar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Kullum kusan kwanan duniyar nan naira mu ta zama kamar yayi, kuma dole ake zargin bankuna, musamman su bankunan mu na 'yan kasuwa, wanda ake tunanin akwai ha'inci da suke aiwatarwa wajen tabbatar da cewa an ɓoye kuma an yi zagon ƙasa da dukkanin wani ci gaban zai farfaɗo da darajar naira da ake yi. Kuma ka rasa ma yadda abubuwan nan suke faruwa da masu saye ta da masu ɓoye ta da kuma su kansu bankuna, da koda an je babban banki na ƙasa ya ba su, za ka tarar da cewa sun zalar da ita ba ta tafiya yadda ya kamata a ce ta tafi.
Amma kamar da me da me kuka gano da ya sa kuke wannan zargin?
To abubuwan da aka gano suna da yawa. Na farko dai, lokacin da aka cire tallafi na man fetur, ana cewa an yi domin a tabbatar da cewa yanzu za a ci gaba da shigo da dala wajen da an sayi da fetur, dole da dala za a shigo da ita. Kuma kamar yadda aka sani, a tallafin nan an san irin tiriliyoyin kuɗi da suke zalewa, wanda kuma aka zo aka dakatar, yanzu ba a yi. To kuma duk da haka ba a samu wani ci gaba game da wannan dala ba. Kuma kamar yadda ka sani, ita babban bankin ƙasa su suke da alhaki da dama na ba da dalar nan ga 'yan kasuwa da kuma sauran masu mabukata masu hada-hada daga ƙasashen waje. To amma kamar yadda na faɗa, ga baki ɗaya ba ka iya tabbatar da cewa mai ma yake faruwa ne. Wannan shine ya fi dalilin da ya sa muka gayyaci shi babban
gwamnan babban bankin,
da shi minista na kuɗi da kuma shugaba mai haɗa kuɗaɗen haraji na ƙasa. To wannan dai, kamar yadda na faɗa, matsala ce gagaruma wadda mu kanmu a majalisance da kuma ɓangaren zartaswa, in dai kowa tsakaninsa da Allah yake yi, halin da turka yake ciki a ƙasar nan ya kamata kowa ya mai da hankali a tabbatar da cewa an samu wa ƙasa mafita. Amma in ba haka ba fa abubuwa gaba ɗaya sun gama lalacewa, kuma abubuwa za su iya sake lalacewa a ƙasar nan.
Musamman wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mutane ana fama da yunwa, ana fama da fatara, ana fama da tsadar kayayyaki. To kaga wannan matsaloli ne wadda sun kai sun kawo.
To kamar daga ɓangaren majalisa, wane mataki kuke tunanin ɗauka na gaba tun daga shi kun ce kun gano wannan matsala?
To mataki na gaba dai shi ne dama yanzu an yi kwamiti da za a zauna da shi mai girma shugaban ƙasa, tunda Allah ya sa ya dawo, da shugabancin majalisar tarayya da kuma na dattawa, domin a ga yadda za a bullo a wannan gagarumar matsala da ta ƙi cinyewa, kuma a tsaya a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka domin a ga cewa wannan ɓangare na tattalin arzikin ƙasar nan an mai da hankali a kansa, ko Allah zai sa a samu ɗauki kuma a sami gyara.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya. To a Najeriya wasu dattawa masu rajin kare demokuraɗiyya sun yi jan hankali ga 'yan ƙasar su guje wa yin husuma.
Muna kira ga 'yan uwa 'yan arewa gaba ɗaya, kada mu yadda a gina rami mu faɗa a ciki. Irin abin da ya faru a Sudan, a Libya, irin abin da ya faru a Iraki. Wannan shine abin da muke gudu. A yi haƙuri, ɗan taɓari kowa ya rasa. Su muke nema mu toge.
Amma wasu za su yi mamaki a irin wannan hali da ake rayuwa hannu baka hannu ƙwarya, sai su ji tamkar ko 'yan kore ne na gwamnati.
Ba mu da wata alaƙa da gwamnati, bata kira mu ba. Zama muka yi muka dubi halin da muke ciki. Ai kasuwa ɗaya muke zuwa. Ai ba mu ce kar a nuna ma gwamnati matsalarta ba. Mu ma kanmu muna nuna mata matsalarta.
To sai ku kasance da mu a shirin hantsi domin jin cikakkiyar hirai. Yanzu kuma ga Umar Mika'il da labarin wasanni a taƙaice.
Dan wasan tsakiyar Ivory Coast Jean Michael Seri ya ce jajircewa ce kawai sirrin nasarar tawagar tasu. Bayan tawagar ta The Elephants ta yi nasarar kaiwa wasan ƙarshe a gasar kofin ƙasashen Afirka da take karɓar baƙunci. Duk da kasancewar gasar a tsakar gidansu da kuma bajintar lashe ta shekara 9 da suka gabata, Ivory Coast ta samu tsallake zagayen rukuni ne a cikin tawaga huɗu da suka ƙare a mataki na uku, kafin daga baya su gwada wa duniya jajircewar tasu har zuwa wasan zagayen ƙarshe. Dan wasan da ke taka leda a ƙungiyar Hull City ya ce irin wannan jajircewa ce abin da ke zukatan kowanne daga cikinsu da kuma yarda da juna da suka yi a matsayinsu na 'yan wasa. Shi ma kocin riƙon ƙwarya na tawagar ta Ivory Coast Emerse Faé ya bayyana nasarar da suka samu ta kaiwa wasan ƙarshen a matsayin mafarki ko kuma burinsa da ya zama gaskiya. Ivory Coast ta kori mai horarwa Bafaranshe Jean Louis Gasset ana tsaka da wannan gasa bayan ta ci wasa ɗaya a rukuni da kuma doke ta a wasa biyu, abin da ya sa ta fito daga rukuni na ɗaya da ƙyar. Tun daga lokacin ne kuma ta naɗa tsohon ɗan wasan nata Faye mai shekara 40, wanda ya ƙara da cewa abin da suka sa a gaba yanzu shine nazartar tawagar Super Eagles ta Najeriya kafin wasan ƙarshen da za su buga a ranar Lahadi. Ita kuwa tawagar Super Eagles ɗin ta Najeriya tun bayan da ta samu nasarar doke Angola aka fara jin raɗe-raɗin alƙawuran da aka ce wasu mutane sun yi wa 'yan wasan domin ƙarfafa musu gwiwar lashe kofin a karo na huɗu. 'Yan awanni kafin buga wasan da ta doke Afirka ta Kudu a ranar Laraba, ministan wasanni na Najeriya John Eno ya sanar da cewa ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta yi wa tawagar alkawarin naira miliyan 200. Shi ma shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Ibrahim Gusau ya tabbatar da cewa gwamnoni da ɗaiɗaikun mutane da dama sun yi wa 'yan wasan alkawari don zaburar da su wajen lashe kofin gasar.
To an gaishe ka Umar Mika'il da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin na hantsi domin jin cikakken labaran wasannin. To ga wasu saƙonni da muka samu. Ali Ahmad ya ce dala ya kamata a karya domin samun sauƙi, don shi ne zai kawo Najeriya sauƙin rayuwa. Shi kuwa Yusuf Zubairu Isa cewa Allah ya kama na ƙarshen wannan tsadar rayuwa a Najeriya. To ma mu sai ku garzaya a shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa, inda babban labarin muke ke cewa abubuwan da Jama'atu Nasril Islam ta faɗa kan tsadar rayuwa a Najeriya. Akwai kuma yadda ake tafka laifukan zaɓe a faɗin duniya. Sai kuma labarin da ke cewa gwamnatin Najeriya na duba yiwuwar shigar da abinci don magance yunwa. Mun sanya maku bidiyo na kusan malaman ku tare da Sheikh Ibrahim Makari. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Auwal Ahmad Janyau ya shirya. Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa ni da ku, ni Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.